Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal har za ta fito ta leƙa windon toilet ɗin nan. Ɗan ƙarami ne tsaki Nihal ta ja cikin sanyin murya ta ce, "Allah ka fidda ni." To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Allah ka fidda ni cikin wannan tashin hankalin ya Allah. Nihal ta ida zancen tana goge hawayenta da bayan hannunta. Simi simi Nihal ta fito daga toilet tare da mai da ƙofar ta kule cikin sanyin murya ta ce, "Zan yi sallah, please a taimaka min da waje. Inda nake ba zai yi sallah ba." Kallon juna BS da TJ suka yi da sauran yaran TJ, sannan TJ ya ce, "Ke je min yar iya yi, har wata dama sallah gare ki? To fa. Malama ba mu waje ko na ɓaɓɓalla ki." TJ ya ida zancen cikin daka tsawa. Kuka Nihal ta sake saboda tsabar razana. BS ya tasa ƙeyarta yana cewa, "Mu je mu je malama." Nihal ta harɗe ƙafafu, BS ya taka ta a gaba. Wayar da Nihal ta hango ne saman santa table ya sa Nihal ruga da gudu ta bakin ƙofar tana murɗawa tana cewa, "A taimake ni, don Allah a taimake ni." Dariya TJ ya da sauran yaran shi. Fisgo ta BS ya wurga ta tsakiyar falo, TJ da ke zaune ya fisgo ma Nihal gashin kanta suka baje. Ƙara Nihal ta saki hannun TJ saboda azabar da take ji. Daka mata tsawa TJ yana cewa, "Kina tunanin za mu bar ki ki fita ne? Idan ma kina wannan tunanin to ki daina." Ya da zancen tare da hamɓare Nihal ɗin. Kanta da kisan ta table kuka Nihal ta saki tana mai da numfashi tare da fakar idanuwan su TJ ta jan wayar TJ tura cikin rigarta. Fisgo hannunta BS yana ja Nihal na kuka har ya ruga ta cikin ɗaki. Sauke ajiyar zuciyar Nihal ta tare da fidda wayar tana roƙon Allah ya sa wayar ba password. Cikin sa'a ko babu numbers ɗin wayar ta shiga duba da ƙyar ta iya gano number da Sultan da aka kira ɗazu. Da sauri ta danna kira. Su Sultan da ke zaune suna jiran tsammanin ringin ɗin wayarsa ne ya ja hankalin kowa na falon har da DPO Bilal. Alama da hannun DPO Bilal ya yi ma Sultan, da sauri Sultan ya kai hannu ya ɗau wayar ganin lambar da aka kira shi ɗazu ce. Ya sa ya ma DPO Bilal alama, a hankali ya kara wayar a kunnen shi. Nihal ce ta ce, "Hello Sultan, please ka taimake ni, za su kashe ni, don Allah ka taimake ni." Nihal ta idan tana sakin kuka. Muryar Sultan na rawa duk ya ruɗe ya rikice ya ce, "Kina ina? Kina iya gane inda yake yanzu?" Waige waige Nihal ta yi tare da fashewar ta ce, "Ni ma ban san inda nake ba Sultan, ban sani ba." Nihal ta faɗa tana ƙara rushewa da kuwa cikin sanyin murya sun ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Nihal, ina nan zuwa na ɗauke ki mu dawo gida, kin ji Nihal?" Jan majina Nihal ta tare da ƙanƙame wayar tana cewa, "Da gaske Sultan?" "Eh mana Nihal, ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Kuka ba ya yi wa kyakkyawar fuskar ki kyau ko kaɗan." Murmushin jin daɗi Nihal ta yi, take a nan tashar goge hawayen fuskar ta kamar Sultan na gabanta. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi har cikin ran Sultan yake jin Nihal shi ma da zai samu dama babu abin da zai hana su zubar mata da hawaye saboda ta bashi tausayi sosai. Cikin honey bus ɗin Sultan ya ce, "Kin ci abinci?" Girgiza kai Nihal ta yi kamar Sultan na ganin ta. "Ban ci komai ba tun da safe." Nihal ta yi zancen kuka na kwabce mata. Banƙon ƙofar da aka yi ne yasa Nihal razana wayar hannun ta faɗi. Tana juyo muryar Sultan na magana. Dabbar TJ ya kifa mata mari yana cewa, "Amma dai ke an yi tsinanniya. Mu za ki yi wace 'yan duniya?" Ɓangaren Sultan ko ruɗewa yana cewa, "Hello Nihal," yana jiyo saukar marin da Nihal ke sha duk ya ji wayar ta mutu. Baya baya Sultan ya yi kamar zai suma saboda jirin da ke ɗibarsa, Ammar ne ya tare sai ya zauna da shi. Sultan da Ammar kuka suka saki ba mai lallashin wani saboda duk abin da ake yi DPO na ji. DPO Bilal jikinsa ya mugun sanyi shi ma kamar ya kuka daurewa kawai yake da ƙyar iya furta, "Sultan kar ka damu. Mun gane location ɗin wajen, ya kamata mu ce can ɗin." DPO Bilal ya ida zancen yana ba ma yaran shi umarni da sauri Sultan da Ammar suka miƙe wani irin daɗi na lulluɓe Sultan da sauri suka fice. Oh my God, wannan yarinyar ta gama da mu wallahi. Ya kamata mu san wani abu. BS ɗaure min ita, bari ne sauri na je na dawo. Falo TJ ya koma tare da cewa yaransa, "Guys, ku haɗa kayan ku yanzu nan za mu bar wajen nan." Wayar BS ya ɗauka ya fara kiran Nazli amma shiru ba ta ɗauka saboda lokacin ta yi nisan bacci. Koma TJ ya yi ɗakin ya finciko Nihal sai ihu take tana cewa, "Ka sake ni, babu inda zani. Sai Sultan ya zo." Nihal na magana tana kuka tana ci gaba da cewa, "Dan Allah ku rabar da ni. Wai me yasa ba ku da imani ne? Me na muku ne dan Allah?" Mari TJ ya zabgawa Nihal ya ce, "Saboda Kina son Sultan shi yasa. TJ ya magana cikin daka tsawa, idanuwan Nihal jawur tana kallon TJ. Ta ɗauke wuta, zuciyarta na cewa, wa ya ce muku ina son sa? Me zai sa na so mutumin da baya so na? Kenan shi baya cutar da ni haka. Tura ta mota TJ yayi, amma Nihal ta riƙe ƙarfen motar tana kiciniyar guduwa. Kan bindiga BS ya miƙa Nihal tare a take a nan ta sulale su mabiya. Ajiyar zuciya suka saki, TJ ya ce, "Good job, my guy." Yarinyar nan akwai taurin kai kamar Karuna. Sannan suka shige cikin mota, Big Boy ya fusgi motar da ƙarfi suka bar harabar dajin. A cikin dajin motar Sultan ta faka da sauri, Sultan ya buɗe murhun motar ya fito. DPO Bilal na ƙwala mishi kira, ko saurara shi bai yi ba, ya nufi gidan suka bi shi a baya. DPO Bilal na shiga ya sha gaban su yana cewa, "Sultan, ya kamata ku bi komai a hankali." Matsar da DPO Bilal ya shige gidan, zuciyarsa na tsananta bugawa da ƙarfi. A hankali ya sa hannu ya buɗe ƙofar gidan ya shiga, da kayan maye ya fara cin karo. Wuce falon Sultan yana cewa, "Nihal, Nihal," da ƙarfi yana buɗe dukkanin gidan. A haka har ya ƙarasa ɗakin da aka kulle Nihal, hijab ɗinta kawai ya gani da iyar da aka ɗaure ta. Amma gidan wuyan ba mutane. Duka Sultan ya yi ƙasan wajen, hawaye masu zafi na bin kocin shi yana cewa, "Nihal, duk ni ya ja miki wannan wahala. Kwata-kwata baki dace da zama da mutum irina ba." Sultan ya yi magana yana kuka, haka Sultan ya dinga sumbatu. DPO Bilal yana riƙo Sultan, da ƙyar suka iya ɓamɓare su daga gidan. Yana riƙe yana riƙe yana kuka, riƙe da hijab ɗin Nihal kamar ƙaramin yaro. Haka suka ƙarasa tura su cikin mota yana surutai, kafin ka ce mai zazzaɓi mai zafi ya sauko wa Sultan. Haka suka ƙarasa da Sultan hotel. Kai tsaye ɗaki aka kai su aka kwantar da shi, amma ya duba shi tare da yi masa allura, sannan ya ɗaura masa drip saboda rashin cin abincin da yake. Sultan ya sa Sultan na kwance, hawaye na bi masa fuska, yana sauke ajiyar zuciya jifi jifi. A haka allurar baccin da Ammar ya masa ta fara aiki, a hankali bacci ya fara fusgarsa har bacci ya ɗauke shi. A daidai ƙofar wani gida na katako ginin Turawa cikin dajin gidan yake, ba motsin kowa sai kukan tsuntsaye da na shanu da ke tashi. Motar TJ ce ta faka, BS ya ɗauki Nihal a kafaɗa ya shiga da ta gidan tare da shimfiɗa ta a saman kujera. Shi da shigowarsa kenan harara ya maka wa Nihal kamar tana ganin sa, ya ce masa, "BS, ɗauke min wannan abar ka kai min ita ciki, na tsani ganin ta. Wallahi, Nazri ta haɗa ni da aiki, gashi na kira wayarta don wulaƙanci ta ƙi ta ɗauka." Simi simi BS ya ɗauki Nihal ya shiga ita ɗaki ya fito ya kulle. A hankali Nihal ta buɗe limsassun idanuwan ta dafe goshi. Jikinta ya yi raurau saboda zazzaɓin da ke damunta, a haka ta miƙe kamar 'yar maye tana bin bangon ɗakin. Hasken ɗakin Nihal ta kunna tare da zuwa bakin windon ɗakin tana jijjigawa tana kuka tana cewa, "Sai na fita daga gidan nan," amma ta kasa buɗewa. Sai ma yankewa da Nihal ta yi. ‘Yar ƙara ta saki tare da kama hannun tana kallo, babu abin da ya faɗo wa Nihal a rai sai Sultan. Duk rigimar da suke baya bari ta shiga wani hali, tunawa ta da ranar da ta buge da center table Sultan duk ya bai damu. Ko ba komai Sultan na da kirki. Share hawayenta Nihal ta yi, ta jingina da bango, a hankali bacci ya fara ɗaukanta tana rawar sanyi. Washe gari. A hankali Sultan ya buɗe idanun shi game da zame blanket ɗin jikin shi, drip ɗin da ya gani makale a hannunsa ya cire tare da sauke santala santalan ƙafafuwansa ƙasa. Kwata-kwata bai jin ƙarfin jikinsa, haka ya miƙe na fitar har zai shiga ya sauke idanunsa saman center table da ke ɗauke da tray ɗin abinci samansa. Kallo ɗaya ma abincin tare da kau da kai ya shiga toilet, cikin kwamman wanka ya shiga. Ya limshe idanuwansa yana tuna abubuwan da suka faru jiya. A haka dai har ya kammala wankan ya fito sanye da bathrobe. Lotion ɗin da ya gani a saman dressing mirror ya ɗauka ya fara shafe jikinsa, sannan ya ɗau ash suit ɗinsa da Ammar ya aje saman sofa. Haka dai ya shirya babu wata walwala. Fatansa ɗaya ya tozali da Nihal yana mai gyara necktie ɗin wuyansa. A haka aka tura ƙofar ɗakin, a hankali ya ɗago ya sauke idanuwan saman fuskar Ammar da ya shigo. Cikin sanyin murya Ammar ya ce, "Ka tashi lafiya?" Shiru Sultan ya yi. Bai dai amsa tambayar da Ammar ke masa ba, wani irin ya tashi lafiya bayan yau kwana ɗaya bacewar ‘yar mutane, har ya gama shiryawa bai ce ma Ammar ƙala ba. Yana ƙoƙarin fita Ammar ya riƙo hannunsa ya ce, "Sultan, breakfast, ya kamata ka ci abinci. Bai kamata ka zauna da yunwa ba, ya kamata ka ci wani abu." "Ammar, bana son cin komai, bana jin yunwa." "Kawai ka faɗa min ne, amma kana jin yunwa Sultan, jiya fa tea kawai ka sha. Bayan nan ba ka ƙara cin komai ba. Ba zan taɓa iya barin ka zauna cin ka babu komai ba, ka daure ka ci wani abu." Da ban baki da komai Ammar ya zaunar da Sultan ya haɗa mishi tea mai kauri ya miƙa masa tare da tura mishi plate ɗin chips kaɗan. Sultan ya ci abincin ya aje. Turo ma Nihal plate ɗin abinci BS ya yi, kallon abincin Nihal ta tare da kawar da kai, wasu hawaye masu zafi suka sulalo mata a zuciyarta tana cewa, "Wannan wace irin rayuwa ce? Yaushe ne zan samu sauyin rayuwa?" Hannu ta sa ta goge hawayen fuskarta da bayan hannunta. Tsaki BS ya saki yana cewa, "Ka ji min shegiya, kin samu an kawo miki abinci ma har wani kau da kai kike? Oh, ba irin shi ke ci ba ko? Idan ba za ki ci ba, sai in cinye, dama wanda na ci bai ishe ni ba." Wayar shi da ke ruri ce ta katse masa tunani, sunan Naziri ya ga Gani ya sa shi ficewa da sauri. Dai miƙa TJ. Zaune a falo ya samu TJ tare da miƙa mashi waya ya ce, "Nazli ce." Hannu TJ ya sa ya amsa tare da cewa, "Hello." Nazli da ke zaune a na mata tausa tana sanye cikin sleeping robe ɗinta white ta ce, "TJ, Allah ya sa lafiya. Ina tashi na ga miss call naka, na kira wayar ka bata shiga." Tsaki TJ ya saki yana cewa, "Ke dai bari gimbiya." Nan dai ya kwashe abin da ya faru ya faɗa wa Nazili. Miƙewa ta yi tsaye tana cewa, "Amma dai an yi matsiyaciya. Idan ta san wata ai bata san wata ba. Zan turo ma number Sultan, ka kira sa ka faɗa masa inda kuke. Ka ce ya kawo maka miliyan 20. Kar ya zo da police, yana zuwa ku kashe Nihal ɗin a gaban idanunsa, kaga shi kenan na huta kuma kun huta." Dariya TJ ya saki daga ɗaya ɓangaren yana cewa, "Gimbiya, kin fi ni mugunta. Ni ma na so na gama da ita amma ba a gabansa ba, amma tunda kin ce haka to hakan za a yi. Kin ga nan dai zan fidda rai a kanta tunda ya ga gawarta." Murmushin da Zili ta saki tare da katsa wayar hannun tana mai murmushi. A zuciyarta tana cewa, lokaci ya da Nihal za ta baƙunci lahira, ko tana so ko ba ta so. Dole ta bar min Sultan. Sultan nawa ne ni kaɗai. Murmushi ta kuma saki tare da basar da gashin kanta sannan ta ce, "Aziza, haɗa min ruwan wanka, yanzu nan zan fita, ina da meeting." Murmushi Aziza ta saki tare da shigewa toilet da sauri don haɗa wa Nazili ruwan wanka. Ringing ɗin wayar Sultan ta katse wasu DPO Bilal hira da suke a falo. Ɗaukar wayar DPO Bilal ya yi tare da nufar ɗakin da Sultan yake miƙa masa wayar. A hankali ya sa hannu ya amsa ya kara a kunnensa tare da cewa, "Hello." TJ da ke kusa Nihal ya ce, "Sultan." Ya da zancen yana sheƙewa da dariya ya ci gaba da cewa, "Idan kana son matarka ka zo ka amshe ta, amma sai ka zo min da miliyan 20 cash. Idan kuma baka son ta." TJ ya da zancen yana jawo Nihal gashi ya ƙara wayar a daidai satin Nihal. Sultan na jiyo ihun da kukan da Nihal take, TJ ya ƙara wayar a kunnen shi yana cewa, "Me kake ji?" Cikin rawan murya Sultan ya ce, "Please ku daina taɓa ta. Duk abin da kuke so zan baku, amma kar ku salwantar da rayuwarta, dan Allah. Ba zan mata komai ba idan zaka bada abin da muke buƙata, amma idan baka kawo kuɗin ba sai na kashe ta. Sannan gargaɗi na biyu, ba na son ka zo min da police ko ɗaya, ka zo min kai ɗaya sai na kashe ta ne. Na ma faɗa ma, idan har ka zo min da police sai na kashe ta." Sannan TJ ya saki murmushi yana ci gaba da cewa, "Ko ban faɗa ma inda nake ba, na san ka sani saboda kana zagaye da 'yan sanda. Na baka nan da awa 2, idan baka zo ba sai na kashe ta." TJ ya da zancen tare da kashe wayar. Miƙewa Sultan ya da sauri suka fice da DPO Black. Bank suka fara wucewa su duka, sai Sultan da ya ciro kuɗin ne ta sai zube su cikin jakar shi. Sannan ya sa jakar a cikin boot ɗinsa. DPO Bilal ya tare numfashin Sultan yana cewa, "Sultan, ka kwantar da hankalinka, muna biye da kai, ga wannan abin ka sa a kunnenka. Duk abin da ke faruwa za mu sani." Amsa Sultan ya sa a kunne, amma ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Allah maido da ku lafiya." Murmushi Sultan ya sake yana fatan Allah ya sa ba abin da ya sami Nihal. Jin kamar idanuwan sun dawo kawo ruwa ya sa ya shige mota tare da ja ya bar harabar bank ɗin. DPO Bilal da yaransa suka biye da shi, haka sai ya ƙarasa dajin ba motsin kowa sai tsuntsaye da bishiyoyi da ke kaɗawa. Haka ya dinga shiga har sai da ya hango gida, sannan ya yi fakin motarsa ya tsaya. Message TJ ya turo masa yana cewa, "Ka fito daga cikin mota, kuɗin matarka." A hankali Sultan ya fito daga mota, ya buɗe boot ya fiddo jakar shi. Ya tsaya jikin mota yana waiwaye-waige ina za su ɓullo. TJ ya ninko Nihal fuskarsa a rufe, ya tsare Nihal da bindiga, suna tafiya tana mutsu-mutsu. Fuskar ta kumbura saboda tsabar duka, yana ɗin jikinta ba ka iya faɗar kalolin da suke da saboda tsabar datti, ga gefen bakinta da ya fashe jini kwance a bakin. Sultan na hango ta ya taso da sauri kamar ya kuka, ita ma Nihal ɗin kuka take ganin Sultan. Nuna shi da bindiga TJ ya ce, "Kar ka ƙara matsowa nan, na faɗa ma." Daga hannu Sultan ya ci birki tare da ja jakar a ƙasa. DPO Bilal da yaran na bayan bishiya suna kallon abin da ke faruwa. Sultan da ya aje kuɗin ya ƙara matsowa yana kallon Nihal da ke sharɓar kuka. Shi ma da ƙyar yake kwantarolin kansa, ji yake kamar ya kuka. Alama TJ ya wa BS da ke gefe ɗauki jakar da Sultan ya aje. Riƙe da bindiga BS ya ƙarasa ya ɗauki jakar. Big Boy ya faka mota, BS ya tura kuɗin cikin mota ya shige. Tura Nihal TJ ya ta yi taga-taga za ta faɗi, da ƙyar ta miƙe. Za ta ƙarasa wajen Sultan tana kuka. DPO Bilal da yaransa ne suka fito da sauri kafin su yi wani abu ne. Jiya kake daram harbi bai sauka a ko'ina ba sai gefen cikin Nihal. Tsayawa ta yi cik, hawayen azaba na bin kuncinta. Sultan da ke jikin mota da ƙarfi ya ce, "Nihal." Gabaki ɗaya dajin sai da ya amsa, da gudu ya nufo Nihal. Gabaki ɗaya yaran DPO Bilal fitowa suka yi suka bi TJ da yaran su, jiya kake ana ƙara ɗauke Nihal da wani harin. Dukawa Nihal ta yi dafa da ciki tana zub da jiki. Sultan ƙarasowa ya yi, Nihal ta faɗa ƙasa ta dafe cikinta, jini na bin bakinta da idanuwanta na fidda ruwa. Jawo ta Sultan ya yi jikinsa, bakinsa na rawa yana shafa kumatunta ya ce, "Please Nihal, ki buɗe idanunki Nihal, dan Allah kar ki mutu." Gaba ɗaya Sultan ya ruɗu ya gigice. Idanuwan shi sun yi jajir, jijiyoyinsa duk sun taso. A hankali Nihal ta buɗe idanuwanta.
Da ke fidda hawayen wahala ta ɗaura hannunta saman fuskar Sultan, hawaye yana bin ƙuncinta. Da ƙyar ta iya furta, "Sultan." Bakinta na rawa sannan ta saki murmushi, a hankali idanuwanta suka rufe. Wani ihu Sultan ya saki yana jijjiga Nihal, ganin bata motsi ya fashe da kuka. Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.